بسم الله الرحمن الرحيم. واتخذ قوم موسى من بعده من هليهم عجلا جسدا له خوار. ألم يروا أنه لا يكلمهم ولا يهديهم سبيلا. اتخذوه وكانوا ظالمين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الكريم وعلى آله وأصحابه أجمعين، ورضي الله تعالى عن سادات التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومقلديهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Yan uwa musulmi maza da mata, assalamu alaikum. Yau ma dai kamar kullum cikin yadda Allah mai komi mai kowa ya sake maido mu wannan wuri mai albarka domin ci gabar karatu Alkur'ani mai girma cikin wannan wata mai alfarma. Allah sa mu dace, Allah shi karɓi ibadojin mu, shi ba mu lada, Allah shi ba mu lahiya, shi ba mu zama lahiya, ya sa wannan karance karance su zama sanadin shigan mu aljanna. Amin. Allah ya ci gaba yana ba mu labarin abin da ke ka tsakanin Annabi Musa da mutanen Fir'auna. Allah ya ce wata kaza qaumun Musa min ba'dihi, ba ta yi Annabi Musa sai mutanen Annabi Musa suka karɓi wato min huli daga kayan adon mutanen Fir'auna. Cikin kayan adon mutanen Fir'auna, mutanen Annabi Musa banu Isra'ila suka anshi aro. To da suka anshi aro, can inda suka nuwa akwai Samiri cikin su. To sai suka mai da shi Samiri ista'arahu, wanda suka aro, ista'aru wanda suka aro daga mutanen Fir'auna. A gani suka mai da shi ba'alatan arsan, sai suka mai da shi ijilan, wato wani dan maraki. Maraki da suka mai da kayan adam kamar da kasan ana yin tukunyar ƙarfi. Haka Samiri ya anshi kayayyakin da mai zobe da mai kwandaga da mai kwandaga hannu da mai kwandaga duka da mai yan wuya. Duk Samiri ya anshi ya tara wuri guda, ya hura wuta ya narka, ya maraki na ƙasa, ya saka shi cikin wani rami. Wannan ruwan zinarin da azurfa wanda aka ara na kayan adon mutanen Fir'auna, Musa Samiri ya zuba ya mai da shi maraki. Shi Samiri fa huwa min bani Isra'ila, daga cikin banu Isra'ila, kuma karewa da karau wa kana munafiqan, shi Samiri munafiki ne. Jasadan ya mai da wannan ruwan zinari ya mai da shi wani jiki mutamasilan la suratan manqusha, ba wata sura bace abun zanawa, amma sai mai da shi jiki lahu huwarun, yana da wani sauti yanzu wanda ake ji. Ka gani ya mai da shi maraki, ya ce to wannan ku zo shine Allah. In iska ya taso ya baki marakin nan, sai wata murya ta ida kamar muryar maraki. Aka zo ana ta mamaki, ya ce to wannan da kuke gani shine Allah ku. Shi ma Musa duk inda zai je dawo, zai je dawo ya zo ya ci gaba da bauta ma wannan. Allah ya ce alam yarau, shin su banu Isra'ila ba su gani ba? Ka gani allazina abadu, wannan abun da suke bauta mawa, innahu la yukallimuhum, bai masu magana. Ka je maraki na ta ruri, marakin nan ka je kana bauta mai bai iya magana, wala ya hadi musabila, kuma bai shirye da su ta farki wanda za su shiga aljanna. To tunda kawo haka nan ne, fa kaifa yuttakazu ilahan, ya za a riki abun da bai iya bauta, ba shi ya kan shi ba, bai ma iya magana, bai ma da hankali, a riƙai abin bauta. Wattakazuhu ilaha, banu Isra'ila sun riki wannan maraki abin bauta ta hanyar farfaganda Musa Samiri. Wa kanu suka tabbata zalimina azzalumai ta ka hanyar riƙon wannan marakin abin bauta. Ashe kaga riƙon wani abin bauta wanda ba Allah ba ko menene ne zalunci. Sai Allah ya ce
ولما سقط في أيديهم ورأوا أنهم قد ضلوا قالوا لئن لم يرحمنا ربنا ويغفر لنا لنكونن من الخاسرين.
Allah ya ce walamma suqita fi aidihim wara'aw annahum qad raddu, Qalu la illam yarhamna rabbuna wa yaghfir lana lanakunanna min al-khasirin. Yace wala ma su kida fi aidihim, yayin da aka kayar da wannan maraki gaban su, suka ga abin da suke bauta ma ya tuntsure, ya faɗi, ya rugurguje. Na da sai suka nadama akan bautar da suka mai da ta, ashe sun yi aikin banza, da duk ba su gane ba, sai yanzu da suka ga turmiji ya faɗi. Wara'au, daga nan suka gane cewa a nan qadarar lu lalle bauta wannan da suka mamarakin da Samiri ya kera, lalle sun yi bata, sun yi batan ka, sun bace. Wannan wazalika, wannan ya tabbata gane wasu ba da ruju'i Musa, bayan dawo Annabi Musa. Qalu, sai suka yi nadama, suka ce wallahi la illam yarhamna, lalle in ubangijinmu bai ji kanmu ba, wai gafir lana, in dai ubangijinmu bai ji kanmu bai mu gafara domin mun yi laifi, lanakunanna, lalle za mu tabbata min alkasirina, daga cikin hasararru ta ko haliki na halakaku. Allah ka mana gafara ka ji kanmu. To mu.
ولما رجع موسى إلى قومه غضبان أسفا قال بئس ما خلفتموني من بعدي أعجلتم أمر ربكم وألقى الألواح وأخذ برأس أخيه يجره إليه. قال ابن أم إن القوم استضعفوني وكادوا يقتلونني فلا تشمت بي الأعداء ولا تجعلني مع القوم الظالمين.
To wala ma raja'a Musa ila qaumihi galaban, yayin da Annabi Musa ya dawo ita da mutanen shi na bautar marikin da Samiri ya kera, sai ya cika da wani irin fushi daga ɓangaren kai da an saba ma Allah. Asifa yana cike da takaici, tsananin takaici, saboda ya ga an saba ma Allah. Ya qala lahum, ya ce masu bisa ma kalaktumuni, Allah wadarai tir da abin da kuka maye gurbi na min ba'di, bayan tahiyata, khilafatukum, mayewa gurbin ku, hadhihi, wannan Allah wadanta, har su asharkatum, yayin da kuka yi shirka da Allah. A ajibtun, shinku kun gaggauta amrin rabbikum, wato umarnin ubangijinku, tarakatukum wa'ada rabbikum, kun ba wa'adin ubangijinku, allazi wa'adihi, wanda na alƙawlata maku daga kwana 40. A gani waqadartum mauti, kun kaddara na mutu, dan ai wata guda ce zai yi, sai ya ƙara saboda asawakin da ya ko kun tabbatar da na mutu ne kuka yi wannan. Annabi Musa alaihi salamu yana faɗin wannan magana, wa alaqal alwaha, sai ya watsar da allunan da yake tare da su a Taura, galaban da rabi, saboda hushi an saba ma Allah. Yana yadda su ƙasa, fakasarat, duk sai suka rugurguje, suka babbare, suka daddare. Wa hadha, wannan yadullu, yana nuna mana cewa ala anna ainul yaqini, gani da ido, wanda duk aka baka labari ka gani da ido, ashaddu, sai shi yayi tsanani min habar yaqini, fiye da magana ta yaqini. Idh lam yalqa Musa alwaha, lokacin da Allah ya ga mai ce kai Musa, bayan ka taho ga Samiri can ya kera ma wasu mutane, ya kera ma mutanen ka maraki suna bauta mai. Ai kaga dai magana Allah gaskiya ce ko? Samiri ya kera musu maraki suna bauta mai. Shin wannan magana da Allah ya ga Musa ai gaskiya ce ko? To amma dai Musa bai yi hushi ba fiye da yadda ya zo da ana bautar maraƙin. A gani kaga abu da ido ya yi a baka labari ne, yadda ko duk mai labari yake gaskiya, tun daga Allah ya gaya ma Annabi Musa ana bauta ma wani ba shi ba, bayan tahowa ta yi ya yi hushi kam, amma da ya zo ta da ana ya gani da ido nai ba sai ya hushi ba. Alluna ma da ya an suna attaura sai ya zudda su suka kare ni. Wa akaza bi ra'si ahihi, yar kama kan dan uwa ne wanda ya bari khalifa ne, shine Annabi Haruna. Ya kama gashin kai ne da hagu, ya kama gemanya tai da dama, ya jurruhu ilai, yana ja nai, yana cewa baka kyauta mani ba, tahiyata na baka ka tsare mani mutanen nan tsuratsun, ka bari wani latacce ya zo yasa suna bauta wa wani ba Allah ba, baka kyauta mun ba Haruna. Yana nema aiko kuwa Annabi Musa jiya mun yi magana mutum ne kusa kusa. Qala ahu, sai dan uwan Annabi Haruna ko ya ce mashi ya ibn umma, ya ce ibn umma, ya ce dan dan uwata, saurara nika ji, innal qauma turifuni, waɗannan mutane da na ga suna bauta ma maraki ba Allah ba, Na nemi a hana su, amma suka wulakantar da ni, suka kaskantar da ni. Hasali ma waƙa du qaribu, sun kusa ya katulu da ni su kashe ni. Da nace su bauta mu nono ba Allah ba, suka taso mani haikan kaɗan ma rage da sun kashe. Saboda haka abin da nake gama, fala tushbit, kada ka ba ƴan uwa abokan gaba, kada mu ba su dariya a ganmu muna kokowa da ni da kai, uwa ɗaya uba ɗaya. Wala taj'alni, kada ka sanya ni malaka mai zalimi tare da jama'a azalumai waɗanda suka bauta malakumin da wa umarakin da Musa Samiri ya kira. Falan ma sami a Musa, yanda Annabi Musa ji magana dan uwa nai, sai ya bashi tausayi, nadima, sai da dama alama fa alahu akan gashin gemun shi da ya riƙa, ya kama gashin kai ne ya riƙa, sai ji bai ji daɗi ba, sai ya saka. Da ya saka sai aka ce mi?
قال رب اغفر لي ولأخي وأدخلنا في رحمتك وأنت أرحم الراحمين.
Nan take kala sai Annabi Musa ce, rabbi, Ubangiji na, gifirli, ka gafarta mani, Allah ina roƙon ka gafara, na faɗa ma ɗan uwana da fushi da in mai wani abu ban ji daɗi ba, Allah ka mani gafara. Wala ai shi ma ɗan uwana wanda yake musharaka da shi wajen manzanci, shi ma kai mai gafara. Ya tara su da shi da ɗan uwa ne fita a cikin addu'a irla alahu, dan neman dan ya dara abu ne wa dafa lil lishama dan su ije, dan ya ije dari abokan gaba. Cikin addu'a ya ce wa adkalna, Allah ka shigar da ni fi rahmatika, cikin rahamarka. Allah ka shigar da mu ni da dan uwana cikin rahamarka ya Allah, wa anta, kai Allah, arhamur rahimin, kai ne mafi rahaman masu rahama. Qala Allah taqiban, Allah ya faɗa wata magana dan ƙarin bayani akan aikin da Annabi Musa yayi da addu'ar da Annabi Musa yayi, sai Allah ya ƙarin bayani ya ce
إن الذين اتخذوا العجل سينالهم غضب من ربهم وذلة في الحياة الدنيا وكذلك نجزي المفترين.
Allah ya ce innal ladzina takazul ijla, kaga waɗanda suka riki maraki abin bauta, suka riƙa ilahan abin bauta, sai na lahum garabun, wata irin azaba za ta auku gare su min rabbihim, ga ubangijinsu. Bai takin azabai wazillatin, ga kaskancin duniya da na lahira. Ai ko fa uzubu, sai aka masa azaba bil amri bi qatalin, aka ce aje a yaƙe su ko kuma su kashe kawunan su. Aka ce duk wanda ke so ya tuba to ya kashe kai ne. Kaga wannan babban hukuma ce. Wa kazalika najzil muftariyin, kamar irin haka muke saka mu masu kirkirar ƙarya suna jingina mu Allah. To
والذين عملوا السيئات ثم تابوا من بعدها وآمنوا إن ربك من بعدها لغفور رحيم.
Wallazina amilu sayyi'ati, kaga waɗanda ke aikata munanan ayyuka, suka yi tai suka yi tai, sun matabu da suka gane kuskuren suka tuba, min ba'daha, bayan sun yi aikin duk sun yi tabargaza da suka yi, amanu, suka yi imani da Allah. A gaya masa cewa inna rabbaka, lalle ubangijin ka rasulullahi, min ba'daha, bayan wannan tabargaza da suka tuba, Allah lagafurul lahum, mai yawan gafara ne gare su, kuma Allah rahimun, mai jin kai ne bihim gare su. Sai Allah ya ce
ولما سكت عن موسى الغضب أخذ الألواح وفي نسختها هدى ورحمة للذين هم لربهم يرهبون.
Walamma sakata an Musa al-ghadabu, yayin da fushi ya yayi, ya janye, ya kuranye ga Annabi Musa, dada ya faro komo normal, akazal alwaha, sai ya ɗauko waɗannan allunan da ya jefar da can cikin fushi. Wa fi nusata, cikin kwafi kwafin wannan alluna, ka gani ko da akwai shiriya mana da lalata daga bata, duk wanda ya bisa zai zama shiryayye, ba dai ya zama batacce ba. Wa rahmatin, sannan cikin wannan alluna akwai shiriya, akwai rahama, lillazina hum lirabbihim yarhabuna, ga waɗanda ke jin tsoron ubangijin suka zama su saba mai. Sai mu tara.
واختار موسى قومه 70 رجلا لميقاتنا فلما أخذتهم الرجفة قال رب لو شئت أهلكتهم من قبل وإياي أتهلكنا بما فعل السفهاء منا، إن هي إلا فتنتك تضل بها من تشاء وتهدي من تشاء، أنت ولينا فاغفر لنا وارحمنا وأنت خير الغافرين.
To da bayan an yi wannan ta wuce, wa katara Musa qaumu, sai Annabi Musa ya zabi mutane ne, ya zabi 70 rajulan, matasa guda 70, ya ce su zo su raka shi limiqatina, ga miqatin mu inda Allah. Mabiyin ƙari sai da Annabi Musa zaɓi 70 suka ce su raka shi, ya shiga gaba aka je inda zai magana da Allah. Falamma aka sun rajafat ko limiqatina, wato suka je inda za su yi magana da Allah, a inda Allah zai alƙawali li atazuru, dan ya kafa uzuri mi ibadati ashabihim wal ijla, dan ya kawai ce to kun ji wannan shine abin bauta ma ba Allah ba. Shine Allah ya ce falamma aka samu rajafatu, yayin da wata girgiza ƙasa da tsawa ta same su suka mace. Qala Musa, Annabi Musa ya ce, rabbi, ya Ubangiji na, laushi ita ahlakatuhum min qabl, da ka so da tun daga gida ka halaka da mutanen nan kafin a ce na rabo su da gidansu da matansu da ƴaƴansu da iyayensu da abokansu da makwautansu, na rabo su da cikin gari, na zo na kawo su an kashe. Allah, da ka so tun daga can amma ka kashe su ai kaula kuriji gaba na hituwa ta bai musu a gani wa iyaya da nima wanda na taso su gaba muka taho, da ka zo tun daga can ka kashe. Afa tuhlikuna, atuhlikuna, shin Allah ka halakar da mu bima fa'ala sufa, saboda abin da wawaye suke aikatawa jahilai daga cikin mu? Ai laihin wani bai shahu wani. Ai la tu'adhibuna, Allah ina roƙonka kada ka kashe mu, kada ka mana azaba bi zambin, da wani zunubi na gaira na wasu mu wanda duk ya ai mashi. In hiya, in wannan fitinatan bata zamo ba, wannan fitina, wannan azaba bata zamo ba, ka gani, allati waqa'at fiha sufaha, wanda wawaye jahilai suka afka mu cikin ta, illa fitina suka face jarabawa kace tarullu biha man tasha, kana batar da wanda ka so ka batar dangane ga wannan jarrabawai, wata hadi man tasha, kana shirye da wanda so ka shirye cikin wannan jarrabawai. Anta waliyuna, Allah kane majibshin al'amuran mu da ni da su. Allah ina roƙonka, wa gafir lana, Allah ka gafarta mana, warhamna, Allah ka ji kanmu, wa anta khairul ghafirina, Allah kai ne fiyayya masu gafara. Wannan addu'a Annabi Musa ce.
وكتب لنا في هذه الدنيا حسنة وفي الآخرة إنا هدنا إليك. قال عذابي أصيب به من أشاء ورحمتي وسعت كل شيء فسأكتبها للذين يتقون ويؤتون الزكاة والذين هم بآياتنا يؤمنون.
To, Allah ya ce wannan roƙon da kuka wakatub, na wajauta, na tabbatar da lana gare mu fi hadhihi duniya, cikin wannan duniya, hasanatu, na tabbatar musu da hasana, wa fil akhirati, tamma lahira in an koma na tabbatar musu da hasana, ita ce aljanna ko. Suka ce inna huduna, Allah ka wajauta mana hasana nan duniya, can lahira ma ka rubuta mana hasana. Inna huduna, lalle mu mun tuba ilaika, zuwa gare ka ya Allah. Ai raja'ana anil ma'asayta, mun komo daga barin sabanka. Ka gani Allah wa rahamati, qala, sai Allah ya ce azabi, azabata, usibu bihi man asha'u, wanda duk naso in azabtar ina azabtar da shi da azabata. Wa rahmati, ita kuma rahamata ita kan wasa ta yalwanci, ta game kulli shay'in, dukan komi, fi duniya, nan duniya. Dan rahama Allah ta game duniya, ta mamaye duniya gaba ɗaya. Kafiri ya ci rahama Allah, musulmi ya ci rahama Allah, dabba, dabba gida, dabbar daji, ƙwaro, tsuntsu, duk ana ta ce rahama Allah. Wa qanna laha qaumuka, wannan rahamai ta samu mutananka, musibu minha fi zamanil azabi dunyawiyya. Fasa aka tuba da sanu zan kebe ta fil akhirati, illa ta zo ita wannan rahama ko ta nake nan duniya kowa ta rahama Allah yake. Allah ya ce amma zan keɓe wannan rahamatawa in lahira ta zo ga zuwa lillazina taquna, ga waɗanda ke kiyaye dokokin Allah, suna jin tsoron Allah, wa yutuna zakata, suna ba da zakka, Wallazina hum bi ayatina yu'minuna, kuma su ne ire-iren su waɗanda suka imani da ayoyinmu. Nan sai aka ce zakka, ko aka ce zakka, ba a ce sauran ayyuka. La'annaha kanat ashaqqu ala bani Isra'ila, ba abin da yake banu Isra'ila wuya irin hitar da zakka, saboda su banu Isra'ila Yahudawa maruwata ne, da yadda zakka gani suke kamar an musu wayo.
الذين يتبعون الرسول النبي الأمي الذي يجدونه مكتوبا عندهم في التوراة والإنجيل يأمرهم بالمعروف وينهيهم عن المنكر ويحل لهم الطيبات ويحرم عليهم الخبائث ويضع عنهم إصرهم والأغلال التي كانت عليهم. فالذين آمنوا به وعزروه ونصروه واتبعوا النور الذي أنزل معه أولئك هم المفلحون.
Allazina yattabi'una ar-rasula an-nabiyyal ummi, su ne waɗanda suke bibiyan manzo annabi ummi wanda bai taɓa karatu ba wurin kowa, shine annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, amma duk da haka ya zama malamin duniya gaba ɗaya. Idh la yanazi'u adam fi hadhihi al-awsat, ba mai jayayya ya ce annabi bai da wannan sifofin. Allazina yajidunahu makatuban indahum, annabi nan da suka samu rubuce cikin littafin at-taura na Yahudawa wal injil, Yahudi Nasarawa ma sun samu annabi rubuce cikin Bible bi ismi, da sunan shi Muhammadu da Ahmadu da Aqibu da sauransu, sunan manzo Allah da Mahi, duk yana daga cikin sunan manzo Allah. Wasu fati da siffatai fa ismu fi taurati, suna annabi Muhammadu cikin at-taura munhamina da lamil mimi, munhamina ko manhamuna, a gani wasu kunun nunu ana daura nun guda wa fatal ha'i, a gani a suna annabi Muhammadu kenan sallallahu alaihi wasallam. Ya amuruhum bil ma'ruf, ya taho yana umarta su da aikin alheri, yana cewa ku yi kaza, ku yi kaza, wa yana hamu, yana hana su anil munkar, da abun da shari'a ke kyama. Wa yahillu lahum at-tayyibati, ya halatta masu abubuwa masu daɗi, abun da aka haramta musu da can a shari'ar su, kama daga cin naman raƙumi da kitse da naman tumaki da naman awaki da naman shanu, duk an haramta ma Yahudawa saboda tsagerancin su. Wa yuharimu alaihim al-haba'is, amma zan Allah ya zo hana masu cin abu mummuna, kama daga musai mummuna abu ne, jini ma mummuna abu ne, nama alade ma mummuna abu ne, da mutane kamar da irin wannan. Wai rawa anhu Isra'il, kuma ya kada musu nauyuka da ke gabanin Isra'ila, wala galali, da tsanance tsanance da aka ba banu Isra'ila, allati kanat alaihim, wanda suka kasance akan banu Isra'ila, kamar kisan kai fit tawbati, in ka zaka tuba sosai ka kashe kanka. Wa qala ya asaru najasati, in rigarka ba haya ya taba ta ko bauli, sai ka yanke daidai wurin. Wata ayyunul qisas, da ayyana ramuwar gayya fil qatli, wajen kisa. Wata harima aka diyata, da haramta amsar diya. Wata harimul amali, da haramta aiki rana Asabar. Wa ana salatin la tajuzu illa fil kana'is, kuma sallar Yahudawa ba inda za ka yi ta sai cikin masallaci, sai cikin cocin su. Ka gani annabi Muhammad ya zo ya ce duk wanda ke aiki gona ta lokacin sallah yayi ya alwala ya sallah ta. Wa gairi zalika, daga da wani waɗannan daga da can an hana Yahudawa wannan, annabi Muhammad ya zo ya ce duk ai ta yi. Allazina amanu bihi, waɗanda suka yi imani da shi, wa azaruhu, suka taimaka, suka ƙarfafa shi, wa nasaru, suka agaza mashi, wa tabu Nura allazi unzila ma'ahu, kuma suka bi annurin da aka sauka ma manzo Allah, shine Qur'ani. Allah ce ulaika, ire-iren waɗannan mutanen, humul muflihun, su ne masu samu babbar rabo. Allah ka samu na cikin su. To mu je.
قل يا أيها الناس إني رسول الله إليكم جميعا الذي له ملك السماوات والأرض لا إله إلا هو يحيي ويميت فآمنوا بالله ورسوله النبي الأمي الذي يؤمن بالله وكلماته واتبعوه لعلكم تهتدون.
Allah Tabaraka wa ta'ala ce kul, ka ga masa ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ka ce ya ayyuhan nasu, ya ku mutanen Makka, ni Rasulullahi, ni manzon Allah ne, ma'aikin Allah ne, ilaikum gare ku jami'an baki ɗaya, ba yaro ba babba. Allah ne da ya koni shine mulkin mulku samawati, mulkin sama wal ardi, da mulkin kasai, lahu don nashi. Kuma la ilaha illa huwa, babu wani abin bauta ma bisa cancanta sai shi, shi kadai. Yuhuyi shi ke raye zuwa, wai mitu shi ke kashewa a lokaci yayi. Saboda haka fa aminu bihi billahi, ku imani da Allah, wa rasuli, ku imani da manzon Allah nan annabi ummi, annabin nan ba ummi, allazi yu'minu billahi, wanda ya riga imani da Allah, wa kalimati, kuma ya imani da alqur'anin Allah. Allah ce wa tabi'u, ku bi shi, ku bi annabi sau da qawahuwa, la'allakum tabbata ta duna kushi. Duk wanda ya bi manzon Allah ai zai zama shiryayye, ko zai zama mutumin kirki, ba zai zama mutumin banza ba, ko yau ko gobe, daga nan har zuwa ranar tashar kiyama. In dai ka bi manzon Allah to kai ko shiryayye ne, in dai ka bi manzon Allah to kai ko mutumin kirki. Da Allah ya ce ni
ومن قوم موسى أمة يهدون بالحق وبه يعدلون.
Allah ya ce wa min qaumi Musa, daga cikin mutanen Annabi Musa ummata akwai wata jama'a. Cikin mutanen Annabi Musa akwai wata jama'a yahduna nasu, suna ta shirye da mutane kan hanya wa'azi bil haqqi, da gaskiya. Allah ka sa mu na ciki. Wa bi ya'duluna, kuma da irin wannan suke adalci cikin hukunci bayan Annabi Musa ta samu.
وقطعناهم 12 أسباطا أمما وأوحينا إلى موسى إذ استسقيه قومه أن اضرب بعصاك الحجر فانبجست منه 12 عينا قد علم كل أناس مشربهم وظللنا عليهم الغمام وأنزلنا عليهم المن والسلوى كلوا من طيبات ما رزقناكم وما ظلمونا ولكن كانوا أنفسهم يظلمون.
Allah ce wa qala sai muka rarraba banu Isra'ila isnata asharata asbata, muka raba su kabilu guda 12, qaba'ilan kabilu, umuman al'ummomi gida 12. Daga nan aka fara samun rarrabuwar kai. Ja'alnahum asbata, muka sanya su kabilu mutafarriqina, iri banban, kal umumi, kamar al'ummomi wajen rarraba da ƙididdiga. A gani wa wahayna ila Musa, muka yi wahayi zuwa ga Annabi Musa, idan ta qawa qaumuhu, lokacin da suka imuwa, ga rana, ga tafiya, ga kishirwa, sai suka tambayi Musa ya roƙa masa Allah ba su ruwan sha. A gani to shine Allah ya ce ana zarib da asakal hajara, ka bugi wannan dutsen daga wannan sandar da kake riƙe. Wannan sanda da ya jefa kasa ta zama miciji gaban Fir'auna, ita ce Allah ya ce bugi dutsen nan wanda aka ce ya je yana wanka, dora wando ne da taguwa ta yi, dutsen ya ruga. Har yau dai shine in ji malamai. Aka ce bugai da hannu nai da sanda, yana bugu ne kau famfaja sat, sai ya bubbugo idon dani isna ta asharata aina, idon dani guda 12 bi adalin azaba, da gwalgwadon wannan kabilun. Daga nan kada alima kullu unasun, ko waɗanne mutane suka san masharabahum, inda za su sha. Nan iyalin Yahuza, nan iyalin Bunyaminu, nan iyalin duka dai aka yi ta yi. Daga nan kowa sai inda zai sha, ba mai sha wurin wani. Inda kake sha dai kullun nan da zaka zo ka sha. Allah ce bai takin wannan wazallana alaihimul gamama, muka masa inuwa da girgije fiti lokacin da suka shiga cikin halin imuwa, aka kare su daga kunar rana. Allah ce wa anzalna alaihimul manna wasalwa, kuma muka sauka musu da mannu da salwa, alewa ce da ƴan shila. Allah ya ce wannan garai, wannan abu daɗin duka, kulu, ku ci min ɗayi ba ta ba da zakara ku ci daga cikin mafi daɗin abun da mai daɗin abun da muka azurta ku da shi na tsuntsaye da alewa. Wa ma zalamuna, amma ba mu zalunce ku ba, walakin sai dai kanu an fusa mai zalimuna.
Ku kuka zalunci kanku da kawunan ku, domin an ce kakku aje. Duk wanda ya ci wannan naman ya sha wannan alewa to ya zubar, kada ya bari sai gobe. Amma in kun ga aka san haka, to ku kuka jawo makan ku kun aje sai gobe. To mu je.
وإذ قيل لهم اسكنوا هذه القرية وكلوا منها حيث شئتم وقولوا حطة وادخلوا الباب سجدا تغفر لكم خطيئاتكم سنزيد المحسنين.
Allah Tabaraka wa ta'ala ce wa zakur, tunatu da mutanen ka Rasulullahi, idh qila lahum, an aka ce masu uskunu hadhihi alqarya, ku zauna cikin wannan alƙarya, ita ce Baitul Muqaddas. In kun shiga cikin ta lokacin zaman, wa kulu minha, ku ci daga cikin ta hasu shi duk inda kuke so, ko gaba ko yamma ko kudu ko arewa, duk abin da kuka ga dama na ku ne ku ci. Amma qulu ita tambura cewa mun tuba, hidda hidda, Allah ka yahi mana. Wannan kalma ce wadda kalma ce ta Ibraniyanci. Wada kulul babu, amma ku shiga ƙofar da za ku shiga ta Baitul Muqaddas sujadan, kuna masu sujjada, kuna masu kankantar da kanku akan sura masu ruku'u, haka za ku shiga. Kuna cewa hudda hudda hudda, sa'an nan kuma ku shiga kun yi kamar kuna ruku'u. In kun yaka na Allah ce na gafar lakum hadi'atukum, za mu gafarta muku zunubanku. Bayan wannan gafarai sanadi dole muhsinin da sanu za mu ƙara ma masu kyautata ayyuka buƙatar da'a, mu ƙara musu sawaban lada. Sai Allah ya ce
فبدل الذين ظلموا منهم قولا غير الذي قيل لهم فأرسلنا عليهم رجزا من السماء بما كانوا يظلمون.
To Allah madaukakin sarki ce fa badal allazina zalamu minhum qawlan, sai nake an ce su riƙa ta hudda ko, sai suka musanya waɗanda suka yi zalunci, sai suka musanya garin lazi qila lahum, magana da aka gaya musu, ticin din da aka musu, aka ce ku riƙa cewa hudda, ma'ana hudda Allah ka yahi mu, Allah ka goge mana zunubanmu. Madadin haka nan fa qalu habbatun fi sha'iratin, suka riƙa ta ƙwayoyin sha'ir, habbatun fi sha'ara, kuma an ce su shiga suna ruku'u ko wadakalu ya hadifuna, sai suka shiga suna jan tuwaiwansu, suna tahiya suna mimirgina haka. Allah ce a'a, fanta qauna minu, sai muka musu wata irin hukuba, fa arsalna alaihim rijzan, muka sauka musu da wata irin gagarumar azaba min sama'i, daga sama. Saboda mi? Allah ce bai ma kanu yazlimuna, saboda zaluncin su, min at-tabdili wa taghayyur, sun musanya sun canza. To mu je.
واسألهم عن القرية التي كانت حاضرة البحر إذ يعدون في السبت إذ تأتيهم حيتانهم يوم سبتهم شرعا إذ تأتيهم حيتانهم يوم سبتهم شرعا ويوم لا يثبتون لا تأتيهم كذلك نبلوهم بما كانوا يفسقون.
Allah ya sake cewa wasu alahu tambayi su ya Rasulullahi, tambayar zargi, an alƙaryatin lati kanat hadiratul bahr, ka tambaye su dangane ga labarin alƙarya wanda take gehen kogi, mujawaratu baharul qulzum, da ke kusa da kogin Qulzum, wa hiya Aila, ka tambaye su ma waqa bi ahliha, abin da ya auku ga mutanen. Wa kanar waqifat wa kanar waqi'atun qarya almazkura, wannan abin da ya auku ga waɗannan mutanen da aka mata ya tabbata ne fi zamanin Dawud alaihi salam, lokacin Annabi Dawud alaihi salam. Walaysa lamaqsudu ma'rifatan, ba wai ana nufin a san su wane ne ba, abin da ake ni dai a sanar da mutane abin da ya auku a kansu, dan mutane su ji tsoro, ya zama gani ga wane ya isa wani tsoron Allah. Idh ya a duniya yanda suka ƙetare iyakokin Allah fi sautu wajen kamun kihi ranar Asabar. Ka gani idh ta ce mai tanuhum yawm sabatin shur'an, yayin da kihin ke hito musu ranar Asabar, barbaje gashi nan hilin Allah duk inda ka diba kihi ne ranar Asabar, zahiratan bayyane alal ma'i bisa ruwa, kamar ka kama, amma Allah ya hana. Wai malazimi tuna ranar da ba Asabar ba, Lahadi, Litinin, Talata, sauran kwanuka kurun, ka gani la azumuna sabta, ka gani to kihin bai hituwa, la ta ce kihin bai hituwa. Amma ranar Asabar da yake ranar Allah ya hana, sai ka je ka sa ka ci ko samu da kihi ka wuta huwarka, amma kuma Allah ya hana.
Amma ranar da ba Asabar ba ka je kai ta nema da ke zaka samu na miya. Wannan duk ibtila'un min Allah, ibtila'i ne, jarraba ce daga Allah. Kazalika nabluwahum, kama haka muke jarraba su bima kanu yasquna, da abu saboda abin da suka kasance suna yi na fasikanci. Walamma sadu samaka, yanda suka riƙa farauta kihi bayan Allah hana, ita zaka alƙaretu, mutanen alƙare sai suka kasu kashi uku. Ɗaya daga bisa uku, wan ubasiri kenan ko, suka riƙa kama kihin tare da mutanen nan kangararru. Ah, to tunda suwanu suwanu suna kama, mu ma bari mu je mu kama. Ɗaya bisa uku na waɗannan mutanen Nuhu suka ce wallahi ku bari, tunda Allah ya hana ku ma ku bari. Saura kishi ɗaya ko wasu bisan ɗaya bisa ukun kuma amsu ko an saidi, su ko ba su kama kihin ba ko su hana a kama ba, suka kawo hajja mujiya suka sa mata. To shine Allah ke ce mu.
وإذ قالت أمة منهم لم تعظون قوما الله مهلكهم أو معذبهم عذابا شديدا؟ قالوا معذرة إلى ربكم ولعلهم يتقون.
To Allah Tabaraka wa ta'ala ce wa idza qala ummatun minhum, yayin da wata al'umma daga cikin su suka ce masu lima ta'izzuna qauman, dan me za ku dore yi ma mutane wa'azi, mutanen da Allahu mulikun, Allah yana halakar da su, aw ma'azimu, ko kuma azabtar da su azaban shadida, azaba mai tsananin radadi, sai ku zo ku yi ta musu wa'azi ko kuma musu wa'azi bai da fa'ida. Waɗannan masu wa'azin ƙalu suka ce ma'azaratun ila rabbikum, wato hanzarinmu yana nan zuwa ga Ubangijinku, wala alam yattaquna, ko kila su saurari wa'azin su ji tsoron Allah su baka maki rana Asabar. Falamma nasu.
فلما نسوا ما ذكروا به أنجينا الذين ينهون عن السوء وأخذنا الذين ظلموا بعذاب بئيس بما كانوا يفسقون.
Allah Tabaraka wa ta'ala ce falamma nasu ma zukiru bihi, yayin da suka yi watsi da abin da muka zo musu wa'azi da shi, suka yi ta kama kihin rana Asabar. Allah ya ce anjaynal ladzina yanhauna an su'i, sai muka tsere da mutanen da suka hana kamun kihi ranar Asabar. Wa akazana ladzina zalamu, muka kama da suka yi zalunci bi azabin ba'isin, da wata mummuna azaba, ma kanu yafsukuna, saboda fasikancin su. Sai Allah ya ce ga wani aka ba da ba shi ba wasu alahu aya ta gaba. Wasu alahu.
فلما عتوا عما نهوا عنه قلنا لهم كونوا قردة خاسئين.
Allah ya ce falamma atau, yayin da waɗannan da aka hana kama kihi ranar Asabar suka shishigi suka girman kai, an tarke maluhu anu akan barin abin da aka hana su a kai. Allah ya ce qulna lahum, sai muka ce masu to tunda mun hana ku kun ki bari, ku ruƙira da ku zamo birai kasu ina kaskantattu, dandanan suka zama birai. Allah ake gaya mu, ya ce ku zama birai, dandanan suka zama biran, ba sai da aka sa musu wani chemical ba ko wani abu, a'a nan take suka zama biran saboda yawan saban Allah. A gari wa hadha tafsilun lima qawla qala Ibn Abbas ma adari, ya ce ba mu sani ba ma fu'ila bil firqatil sakitat, mutanen da suka shiru suka kica a baka makihi, ba su kama ba, ba su taimaka ba, amma sun yi shiru. Abdullahi da ba zai ce mu ba mu san abin da aka yi da su ba, an halakar da su ko ba halakar da su ba, wallahu alam. Amma Ikrima ya ce a'a lam tuhlaku, ba halakar da su ba, la'anna farhat ma fa'alu, sun yi kyama abin da aka aikata, dan dai ba su daidai za su. Wa qala, sai ma suka ce lima tu'izzuna, dan me kuke yi ma waɗanda Allah zai halakar wa'azi? Wannan hadisi Imam Hakim ya rawaito shi daga Abdullahi da Abbas annahu raja ilaihi wa ajaba. To mu je.
وإذ تأذن ربك ليبعثن عليهم إلى يوم القيامة من يسومهم سوء العذاب إن ربك لسريع العقاب وإنه لغفور رحيم.
Allah madaukakin sarki ya ce mu manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wa zakuru Yahuda, kai ma Yahudawan Madina wa'azi, kuma ya kata bihim da muke koyi da Yahudawa. Idza ta'azzana rabbuka, yayin da ubangijin kai ya shela ya ce la ba'sanna alaihim, lalle zai ta cikin Yahudu ila yawmil qiyamah, zai aiko man yasumu lahum su al'azabi, wanda zai dandana masu muguwa azaba bizilli, ya kankantar da su, wa kan jizyati, ya karɓi kuɗin su haraji. Allah ce zai haka ko ai ko ana nan fa ba asa alaihim buhutu nasar, sai Allah ya ƙone gagarumin basarake mai son sarauta wanda ake ce ma Buhutu dan Nasar. Faqatalahum, ya zo ya kashe su Yahudawa, wasa bahum, ya kama bursunonin yaƙi, wa daraba alaihim jizyata, kuma ya buga musu jizya. Fakano ya aduna, suna ba da haraji nan ila al-majus, suna ba da shi zuwa ga anna, ila an ba asa nabiyina Muhammad, ha zuwa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Fa darabaha alaihim, sai annabi buga jizyar nan gare su, summa sallada alaihim fitila. Kaga Albani sai kuma da zuwa manzon Allah sai Allah ya dora Hitila mutumin Jamus akan Yahudu, ko ya ta kashe su. Ko yanzu duk inda Yahudawa suke, in suka tuna Hitila suna jin zafin wannan. Zamanin annabi Muhammadu aka yi wannan. Hitila ya zo daga Jamus, ya zo yaƙi Yahudawa, duk bai Yahuda da ke duniya nan sai da ya girgiza ya ji tsoro, wanda ko yaƙi kai gare sai da Hitila ya kashe shi. To bayan wannan zamanin annabi Muhammadu ko wala yazaluna kazalika, ba su gushe ba akan haka, suna nan cikin karkanci Yahudawa ya milki kiyama har zuwa ranar tashi alkiyama. Duk inda bai Yahudi yake yana cikin karkanci, Allah shi ƙara musu karkanci duniya da lahira. Dan duk rashin zaman lahiyar nan da ake yahudanci ne. Inna rabbaka lasari'ul iqabi, lalle ubangijin ka rasulullahi mai gaggawa hukuma ne ga duk wanda ya saba mai, duk wanda ya ma Allah kunnan kashi a ga mai Allah mai gaggawa hukuma ne gare. Wa innahu baitakin wannan kuma shi Allah lagafurun, wallahi mai yawan gafara ne ga masu yi da'a. Sa'annan kuma shi Allah rahimu mai jin kai ne biyan gare su. Allah ka sa muna daga cikin su. To sai Allah ya ce
وقطعناهم في الأرض أمما منهم الصالحون ومنهم دون ذلك وبلوناهم بالحسنات والسيئات لعلهم يرجعون.
Allah ce waƙar ana sai muka rarraba bano Isra'ila, farakana muka rarraba su, waɗancan na Najeriya, waɗancan na Ghana, waɗancan na duka dai. Daga haka nan baka taɓa samun gari a ce wannan garin na Yahudawa ne, gurbin su ne duka, sai dai su je su raba bilar da cikin ƙasa. Ai umama muka mai su al'ummomi ne daga cikin su, ma muka rarraba su umaman al'ummomi bilar da cikin ƙasa. Minu daga cikin su akwai Yahudawan kirki, wa minu daga cikin su duna zalika akwai kafiran Yahudawa, wal fasiquna da fasikai. Wa balawnahum bil hasanati, muka jarraba su da kyakkyawa, muka ba su ni'imomi, wa sayyi'atu muka jarraba su da mummuna, anniqamu musibobi, la'allahu mun yi musu haka ne yarji'una ko su dawo daga barin fasikancin su.
فخلف من بعدهم خلف ورثوا الكتاب يأخذون عرض هذا الأدنى ويقولون سيغفر لنا وإن ياتهم عرض مثله يأخذوه. ألم يؤخذ عليهم ميثاق الكتاب أن لا يقولوا على الله إلا الحق ودرسوا ما فيه والدار الآخرة خير للذين يتقون أفلا تعقلون.
Allah ya ce fa khalafa min ba'dihim halfun, daga nan sai wasu mamaya suka mai gurbin waɗannan wanda su likita ba aka gada da su littafin attaura, waɗanda suka gaji littafin attaura ga iyayensu. Ya ku zo na araba hadal adana, suna karɓar rayuwar duniya, suna karɓar rayuwar duniya, su karanta wa mutane attaura su karɓi kuɗi. Kamar yanzu mutumin da zai karanta mutane alƙur'ani ce sai sun bashi kuɗi, ya gaji Yahudawa. Akwai mai karatun ƙur'anin da ya samu kuɗi, ya samu kaza, ya samu kaza, ya samu kaza ta hanyar ƙur'ani, ba daidai ba ne. Waya kuluna suna cewa sai gufaru lana, da sanu za a gafarta gare mu, duk abin da muka yi da sanu za a gafarta mana. Wani ya tihim arazan mislahu ya kuzo, in wata fa'ida ta zo Kwatan ƙwace irin wannan sai su karɓa su a su ta godiya. Allah ya ce alam yukaza alaihi misaqal kitabi, shin ashe ba ko karɓi alƙawalin ba a dora alƙawali ba ga alƙawalin littafi gare su? Su'alu ta kare alƙawalin da aka yi tsakaninsu ga Allah, Allah ya kulu kada su sake su tofa albarkacin bakin su wajen wata magana danganta ta Allah ga Allah illa haka sai gaskiya. Wadarasu suna karanta mafi abin da ke cikin shi, falam yukazzibu alaihi, ba su karyata gare shi ba, bin da batul magfiratu su danganta wata gafara ilai zuwa gare shi ma alai sarari. Wala darul akhirati, amma gidan lahira shine aljanna ko harun shi ya zama alheri lil ladina yattaquna, ga masu tsoron Allah. Allah ka samu na cikin masu kiyaye dokokin Allah, masu tsoron Allah. Afala taqiluna, shin ku kan ba ku hankalta ya ku Yahudawa, ba ku hankalta ku gane Allah shine Allah, ku bauta mashi irin yadda yake? To
والذين يمسكون بالكتاب وأقاموا الصلاة إنا لا نضيع أجر المصلحين.
Allah ya ce wala zai ne masukuna bil kitabi, kaga wadanda ke riko ko yumsukuna ko yumasukuna, ana cewa yumasukuna an sa shadda, ana cewa yumsukuna an cire shadda. Minu daga cikin su waƙa musalatu suka dora riƙe sallah kamar Abdullahi dan Salami da mutane nai. Allah ya ce inna la nudhi'u ajral muslihin, lalle mu ba mu tozartar da ladar da ke masu sulhi, masu kyautata ibada. Dole kyautata ibada, sallah, sadaka, ko mene ne na ibada, idan dai mutum na yana kyautatawa to ya tabbatar da ladar shi nan ga Allah, Allah bai wulaƙanta ladar shi. Abinda Allah bai so kai mashi ibada butsakarai ba gyara, baka koya wurin manzon Allah ba, ba kai alwala irin ta annabi ba, ba kai sallah irin ta annabi ba, ba kai aiki haji ba irin na manzon Allah, ba kai duka dai. To an kaga baka kyauta ba kenan ko in kaga baka samu wani abu na lada ba, to wannan shine sabab.
وإذ نتقنا الجبل فوقهم كأنه ظلة وظنوا أنه واقع بهم خذوا ما آتيناكم بقوة واذكروا ما فيه لعلكم تتقون.
Allah Tabaraka wa ta'ala ce wa idh nataqana al-jabala fawqahum ka'annahu zulla wa zannu annahu waqi'un bihim khudhu ma atainakum biquwwatin wadhkuru ma fihi la'allakum tattaqun. Ko Allah ce ka ba su labari lokacin da muka cicciɓo dutse muka ɗaukaka shi sama fawqahum birbishin Yahudawa, dutsen nan ka annahu kamar in kaga dutsen nan ka ce zullatun wani girgije, sai ya yi sama sai ya kasa shu kamar zai faɗo musu. Wazannu annahu waqi'un bihim, suka tabbatar da wannan dutsen fadowa za a yi gare su. Allah ya ce musu khuzu ma atainakum, ku riki abin da muka baku duk watan da ƙarfi, littafi a taura ku riƙe shi da ƙarfi. Daga cikin rikon shi da ƙarfi akwai siffar manzo Allah nan ciki sallallahu alaihi wasallam ko wa zakuru ma fi, ku riƙa tuntuna, ku riƙa zikiri, ku riƙa tilawa, ko kuma tuna karanta abin da ke ciki nai, la'allakum haqiqan tattakuna, ku kare kanku daga cin wutar jahannama. Yahuda aka yi wannan. To sai Allah ya ce ni
وإذ أخذ ربك من بني آدم من ظهورهم ذرياتهم وأشهدهم على أنفسهم ألست بربكم قالوا بلى شهدنا أن تقولوا يوم القيامة إنا كنا عن هذا غافلين.
Allah ya ce wa sa'alhum tambayi su ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, idza akaza rabbuka min bani adama min zuhurihim, yayin da Allah ya riki alƙawali, ubangijin kai riki alƙawali da banu adam min zuhurihim suna bayyakin su, badala ishtimal wa nahu zurriyatin, wato bayan su, wato zuriya suna bayan su, bi ana akaraja ba'dhum sulbi ba'alin, wannan ya yi wannan, wannan ya yi wannan, haka za a yi ta taya har ranar tashi alkiyama. Amma asalinmu muna cikin tsatsan annabi Adam, to muna cikin tsatso ne Allah ya sa annabi Adam ya watso mu waje, muka yi alƙawari tsakaninmu da Allah. Min sulbi Adam ko nasalan ba da nasalan, tsatso bayan tsatso, kanawo ma kamar dai da kuke haifaya yanzu, da ta muna zama muka zamo kazzara kamar ƙwayoyin zarra, ka gani. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa ashadu, ya shaidar da mu ala anfusihim akan kawunansu, ya shaidar da mu akan kawunan mu. Qala ya ce alastu bi rabbikum, Shin ba ni ke ubangijin ku ba? Wannan magana Allah ya mu ita muna cikin tsatsa Annabi Adamu, aka fito da mu waje, Allah ya mu wannan magana. Qalu, muka ce bala anta rabbuna, kai ne ubangijin mu Allah. Shahidina, mun tabbata mun shaida kai ne ubangijin mu. A gani wal ashhadu, shaida ita ce Allah na kula Allah ta kulu. Allah ya ce to shaida ita ce kada ku sake ku haɗo wani abu yawmal qiyamati, ranar tashi alƙiyama, ku ce inna kunna an haza gafilina. Kada alƙiyama ta zo an same ku ba mutanen kirki ba, ku ce ai mu mun rabkana akan wannan abin, la na arfu, ba mu san shi ba. Wannan alƙawalin ku riƙe shi, ku riƙe shi da ƙawahuwa da ƙawahu da haƙoran ƙurya, dan kada alƙiyama ta zo za a sa ku cikin azaba ku ce ku ba ku rabkana ga wancan magana da aka ku riƙe. Da Allah ya ce
أو تقولوا إنما أشرك آباؤنا من قبل وكنا ذرية من بعدهم أفتهلكنا بما فعل المبطلون.
Aw taqulu, ko ku ce inna ma asharaka aba'una, abin da ya samu shirka mun gada ga kakannin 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 mu mushrikai ne, mu ma muka dore shirka min qabla, tun gabanin mu. Wa kunna zurriyatan, mun zamo ma wata zuriya ce iri ne min ba'dihim, bayan su. Fakata da yana bin sai muka koyi da irin shirka da suke da wata kuma. Afa tuhlikuna, yanzu Allah ka azautar da mu, ka halakar da mu, bima fa'ala al-mubtiluna, game da abin da mabannata suka aikata, iyayensu da kakanninsu kenan ko? To mu ji.
وكذلك نفصل الآيات ولعلهم يرجعون.
Wa kazalika, kama haka, nufasil al-ayati, muke rarrabe ayoyi daki daki, ɗaya bayan ɗaya, wala Allah ko cewa sun riji'una, su komo daga kafirci, su zan suna kaɗaita Allah a wajen bauta. Sai Allah ya ce
واتل عليهم نبأ الذي آتيناه آياتنا فانسلخ منها فأتبعه الشيطان فكان من الغاوين.
Allah Tabaraka wa ta'ala ce ya Rasulullahi, ba mutanen Makka labari dan baka na akai, amma ka ba su labari kama kana na akai. Ba da labari gare su, ka ba Yahudawa, liya'rifu haqiqata su riƙika da Yahudawa da mushrikan Laraba, ka ba su wannan labarin dan su san gaskiyarka wajen da'awa annabta da kake, aw Allah nasu, ko kuma ka ba mutane na duniya duka labari dan su wa'azu. Labarin mi? Ka ba su labarin Allah zai ate nahu ayatina, wanda muka ba ayoyinmu, muka ba shi ayoyinmu na Taura, haddace su tas tun daga farko har ƙarshe. Fan salaha mina, sai zara hannun shi ga hukunci da Attaura, ya zara hannun shi, kharaja bi kufri, ya ce koma kafiri. Shi ya sanya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya haddace Alqur'ani duka, ko kuma da haddace wani abu daga cikin Alqur'ani, sai ya zuba mai ruwan giya, ga aran nan wurin ƙirjin shi akwai Qur'ani hizb 60 ko kuma hizb 20 ko kuma abu da Allah ya sauƙaƙe, amma sai ya zuba mai ruwan giya, wannan ruwan giya ba da za a yi shi cikin jahannam, ya ci Qur'anin Allah. To shi ma wannan wanda ake labari shine ake ce ma Bil'amu dan Ba'ura, in ji malaman suka ce Bil'amu ne dan Ba'ura. Allah ya sa haddace Attaura tun daga farko har ƙarshe, amma madadin ya aiki da ita sai zara hannun shi kuma sashe guda, ya kama kiɗin gibi ne, kama gabanai. Yana da cikin malaman Banu Isra'ila. Allah ya ce da ya zara hannu ya ba Attaurai, ya ba aiki da Attaurai, kamar nan malami ne a rama ne ya ba aiki da Qur'ani, ba ruwan shi da Qur'ani, dama shi da haka yake so ko. Allah ce fa ata ba a shaytanu, sai shaytan ya bi shi. Ha gani fa da raka da ya bi shi ko sai ya tadda shi, fasara qarinu, sai shaytan ya zama aboki ne na kud da kud. Ka gani fasara huwa qudwatun, sai shaytan ya zama almajiri ne, wa matabu'an, shaytan ya zama mai biyayya ga rai. Ka gani fa kana min al-gawin, sai zama daga cikin halakaku tababbu Bil'amu dan Ba'ura. Allah sauke.
ولو شئنا لرفعناه بها ولكنه أخلد إلى الأرض واتبع هويه فمثله كمثل الكلب إن تحمل عليه يلهث أو تتركه يلهث ذلك مثل القوم الذين كذبوا بآياتنا فاقصص القصص لعلهم يتفكرون.
To ko yanzu ko gobe duk wanda Allah ya yi almajiri ya samu wani abu cikin Qur'ani ko ma zama arama, kila ya haddace ya ma rubuta rubuta rubuta, sai aka samu yana tata, ko aka samu wajen shan giya, ko aka samu yana neman matan banza, ko aka samu maciyin amana ne, to wannan ya ci amana Qur'ani. In Allah ya tashi kaskantar da shi, sai ka da mi kaskantacce iri ne ka rasa. Saboda mi? Saboda ku ji irin baiwar da Allah ya mashi, amma madadin ya sa hannu biyu ya riƙi wannan baiwa ya ake da ita, sai ya kauce, sai ya kauce. An ce wani ma almajiri ne yana da haske ƙwarai, amma sai ya kama caca, wanda ya daga takardun caca haka sai a bakin ayar Qur'ani. Wannan akwai lalatacce irin wannan. Aya Qur'ani zai ambata kuma caca yake yi. Da shi da wanda zai sa kwalbar giya ga baki ne ya ambaci sunan Allah, ya ɗaya ne ko? Allah sauke. Allah ce walau shi ina da mun so la rafa'ana da sai mu ɗaukaka daraja tai, ya shiga cikin malamai mu kai shi can daraja kololo malamai bi hada wannan ayoyin da Allah ya bashi ta hanyar aiki da su. Walakin nahu akala da sai dai Allah ya bashi ayoyin attaura ya hada ce sai ya karkace, ya karkace ila al'adar zuwa bisa doron kasa, ai ƙasar duniya, wa mala ila ya zabi duniya ya bar lahira. Allah ya ce wata ba hawa sai ya bi son rai ne, ga abin da Allah ya ce amma bi son rai ne. Daga nan Allah ya ce fa masalu, misalin wannan malami wajen lalacewa da balbalcewa, kamar salal kalbi, kamar ya zama kamar kare in ji Allah. Shi kare yadda yake, in ta hamilu in ka korai yalhasu ya yi shasheka, in ka ƙyale shi yana kwance cikin irwa shasheka da yake yi. Malamin da Allah ba ilimin Qur'ani ya zama haka, ya zama kaman kare, in ka kore kare ya shasheka, in ka bashi cikin inuwa ya shasheka. Tun daga attaura Allah ya masa ta irin wannan misalin, ya zo kan Qur'ani. Ina fata mun gane misalin. Saboda haka malami Allah dora mai nauyi ya ji tsoron Allah Tabaraka wa ta'ala. Kada a ga aikin banza wurin malami, kada a ji maganar banza wurin malami, kada a ga ɗabi'a banza wurin malami, kai ko irin mole-molen nan da ake kaskanci ne kada a gani wurin malami. In kana son ka ba malami abu ka tadda shi ka bashi, ka ga cancanta ka bashi. Amma malamin da ke tura ruwa gora, ba shi gidan wannan, ba shi gidan wannan, yana mola, ba aikin wani yake musu ba, wani baki ba. In wani abu ke tsakanin ku kane musu wani aiki ko wani abu na taimako, wannan ya halatta ka yi ka samu. Amma dai haka kullum kai kullum da ba kai. To irin wannan shi ke kai mutum irin wannan gashi Allah ya faɗi mana. Allah ka tsare mu. Au an auta karatu ko? Allah ce zalika masalul qaumil ladina kadzabu bi ayati llahi. Irin wannan misalin mutanen da ke karyata ayoyin Qur'ani. A gani? Fa qasusul qasasa, ka ba da labari ga Yahudawa da wasu Yahudawa, la'allam yatafakkaruna, ko cewa sun tsoro tunanin su bi Allah. Ko mu ji.
ساء مثلا القوم الذين كذبوا بآياتنا وأنفسهم كانوا يظلمون.
Sa'ala masalul qaumil ladina kazzabu bi ayatina wa anfusihim kanu yazlimun. Wato misalin waɗannan mutane yayi muni, ya bakanta. Misalin mutanen da ke ƙaryata ayoyin Alƙur'ani wa anfusahum da kawunansu, kanu yazlimun, sun kasance azzalumai ta ka hanyar ƙaryata annabawa da Alƙur'ani. La'annahu balahu, domin kulan wannan malami wanda ke zuwa ya ƙasƙantar da kai ne ko wurin caca ko wurin abin da ba a so, a gani ya zalunci kai ne da kai ne. To mu je.
من يهد الله فهو المهتدي ومن يضلل الله فأولئك هم الخاسرون.
Man yahdihillahu, wanda Allah ya shirya, fa huwa al-muhtadi, shine shiryayye. Allah ka shirye da mu. In dai Allah shirye da mutum sai ka ga ba inda zaka gani sai wurin da ake aikin addini, aikin imani. Yayi ko kwada ko kada har ka zaka gona wani ai ibada ce ko ibada ce. Wanda da Allah shirye to shine shirye. Allah ka shirye da mu da mu da zuriyar mu. Wa man yudlil, wanda Allah ya batar, baka iya ganin shuran aikin alheri, baka jin magana alheri baki ne, baka ganin aikin alheri shi na yi, baka ganin shuran da ake aikin alheri. Fa ulaka ire-iren waɗannan mutanen Allah ce humul khasirun, su ne hasararru ta farko. Sai mu.
ولقد ذرأنا لجهنم كثيرا من الجن والإنس لهم قلوب لا يفقهون بها ولهم أعين لا يبصرون بها ولهم آذان لا يسمعون بها أولئك كالأنعام بل هم أضل أولئك هم الغافلون.
Allah Tabaraka wa ta'ala ce wala qad haqiqan zara'ana mun halitta li jahannama ga jahannama mun halitta mata kasira masu yawa min aljinni kama daga aljannu wal insu da mutane waɗanda suke lahum qulubun suna da zukata amma la yafqahuna biha ba su fahimta gaskiya da waɗannan zukata. Lahum ayun suna da idanuwa in ka gansu amma la yusiruna biha ba su ganin gaskiya ba su ganin dalilan ƙudurar Allah da waɗannan idanu. Walau ma'adanun suna da kunnuwa amma la yasma'una biha ba su sauraron ayoyin Allah ko sauraron gaskiya da wa'azoji da waɗannan kunnuwan nasu. Allah ce ulaika ire-iren waɗannan mutanen kala an'ami kamar dabbobi suke wajen rashin fahimta da basira da sauraron gaskiya. Allah ce bal bari wannan magana kuma a rarraka waɗannan mutanen sun yi dabbobi bacewa. A gani ulaika ire-iren waɗannan mutanen Allah ce humul gafilun su ne rafkananu tariku da masu bari a la'amiyatihi la'amiyati anfusihim da fa'idantar da kansu. Ya Allah ya ce
ولله الأسماء الحسنى فدعوه بها وذروا الذين يلحدون في أسمائه سيجزون ما كانوا يعملون.
walillahi al-asma'ul husna sunaye kyawawa suna ga Allah su ne kamar guda 100 ba ɗaya kamar da suka gangaro cikin hadisin manzon Allah. Allah ce bayan Allah fada'u ku ambaci Allah bi hada waɗannan sunayen amma wazarul ladzina yulhiduna fi asma'i ku rabi da waɗanda ke karkacewa cikin sunayen Allah ai su taqu min ha asma'u alihatihim yanda suke tsago sunayen gumakansu wajen sunayen Allah kamar Lata a gani min Allah ne, Uzza min al-Aziz ne, wa Manata min al-Mannan ne, kai da mutane kamar da wannan. Allah ya ce sai ju zauna da sannu za a saka musu ilara ta zo da sakamakon makanu ya amalu abin da suka zo suna aikatawa min al-ilhadi na karkacewa. Sai Allah ya ce
وممن خلقنا أمة يهدون بالحق وبه يعدلون.
wa mimma khalaqana ummatan yahduna bil haqqi wa bihi ya'dilun. Daga cikin abin da muka halitta akwai wata jama'a waɗanda suke haduna bil haqqi suna shirye zuwa da gaskiya wa bihi da gaskiya nan ya ya'dilun kuma suke adalci. A gani su ne suwa kuma ummatu Muhammadu sallallahu alaihi wasallam su ne al'umma annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam kamar da ya zo cikin hadisi. Wala yazalu min ummati ya ce ba gusha daga cikin al'ummata ya fito za a samu wata jama'a alal haqqi akan gaskiya ila an yati amrullah har zuwa ranar tashi alkiyama. Duk yadda aka kada aka raya al'umman manzo Allah ba su taruwa su lalace. Kuma ya ce la tajtami ummati ala lalace al'umma ta ba su tattara su dunkule akan bata in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To mu ji.
والذين كذبوا بآياتنا سنستدرجهم من حيث لا يعلمون.
Wallazina kazzabu bi ayatina kaga waɗanda ke karanta ayoyin alqur'ani su ba aiki da alqur'ani Allah ce sanastadrijuhum za mu musu talala mai kamar su taimaka masu kaɗan kaɗan min hasu la ilmu da inda ba ma ba su ma sani ba. Wanda ya karanta Qur'ani ba Allah zai ƙyale shi ya ta kama shi da sannu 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 har sai an wayi gari ya rasa ta cewa. Da Allah ya ce wa umli lahum.
وأملي لهم إن كيدي متين.
Wa umli lahum dan jinkirta masu ya Rasulullah inna kadi lallai kamuna lallai tanadi na matinun mai ƙarfi ne shadidun mai tsanani da la yudaku ba wanda ya isa ya zo ya ruwa tsaki ya balla mutum daga kamun Allah. Ya Allah ya ce
أولم يتفكروا ما بصاحبهم من جنة إن هو إلا نذير مبين.
Allah ya ce awalam yatafakkaru shin su mushrikan Laraba ba su yin tafakkuri ba su tunani wa ya alamu dan su san ma bi sahibin wannan dan uwansu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam min jannatin ba shi da ciwon hauka ai ta suke manzo Allah mahaukaci ne ko shin ba su tunani su gabe da ciwon hauka wai no annabi bai zamo ba illa wa shi bai zamo ba Illa huwa nazir wa in huwa bai zama ba illa nazirun face mai galgadi ne mubinin mabayyanin galgadi. To mu ce.
أولم ينظروا في ملكوت السماوات والأرض وما خلق الله من شيء وأن عسى أن يكون قد اقترب أجلهم فبأي حديث بعده يؤمنون.
Allah ya ce awalam yanzuru, shin me zai hana su yi dibi na lura fi malakutus samawati a cikin mallakar sammai wal ardi da kasai, wa fi ma khalaqa Allah min shay'in, da abun da ala halitta na wani abu, wa yastadillu su riƙa kafa dalili bihi da shi ala qudrati sarihi akan cikakken ikon wanda ya aikata wannan da kada ya tashi a wajen bauta. Wa bi wa ana ajalahum ko wa na kawo daga
وأنا عسى أن يكون قد اقترب أجلهم وأن عسى أن يكون قد
yawa wa sa ya kusanta an ya kuna kadai ta raba ajaluhu, ya kusanta sauran kiris ajalinsu ya zama kusa. Fa bi ayyadi sun shin da wani labari ba da hu ba alqur'ani yu'minun da za su imani, wanda bai imani da qur'ani ba to da me zai imani? Waja'a bi ayatin mahar kullu qalatin ko haka Alfazazi mai 20 ya ce annabi ya zo da ayoyi waɗanda suka shaye suka goge kowace magana. In an ce Allah ya ce kaza shikenan ba ta magana da za a yi shikenan. To mu je.
من يضلل الله فلا هادي له ونذرهم في طغيانهم يعمهون.
Man yuridillahu fala hadiya lahu, duk wanda Allah ya batar ba mai zuwa da wa'azi da nasiha da wani wayo da wata dubara ya shirye da shi. Wai zarahum sai ya ba su fi duguyanihim cikin batan sai amahur suna taraddadi suna kai kawo suna fagamiya ta hayyuran suna cikin imuwa. A gani ko sai ina ganin ake lokaci ko ya aluna
Saura minti 5.
to
Mu tafi ko?
ya muje na ma zan ce.
يسألونك عن الساعة أيان مرسيها قل إنما علمها عند ربي لا يجليها لوقتها إلا هو ثقلت في السماوات والأرض لا تأتيكم إلا بغتة يسألونك كأنك حفي عنها قل إنما علمها عند الله ولكن أكثر الناس لا يعلمون.
Allah Tabaraka wa ta'ala ce yaz'alunaka, mutanen Makka za su suna tambaya ka ɗaya bayan ɗaya Rasulullahi ana sa'ata dangane ga alkiyama da kake ga musu cikin wa'azi. Suna ta Muhammadu ayyana mursaha, wani lokaci wannan kiyamar da kake ta za ta auku? Ka ga mu lokacin bana ne ko baɗi ko baɗi wancan ko kuma shekara nawa ne nan gaba. Allah ya ce qul lahum, ka ga musu ya Rasulullah, inna ma ilmuha inda rabbi, sannan wani lokaci kiyama za ta auku wannan ilimi yana ga Ubangiji ka. La yujalliha, bai bayyana ta ba lokacin haka lokacin zuwan ta bai bayyana ba ga zuwa lokacin zuwan ta illa huwa, ba mai iya bayyana lokacin zuwa alkiyama sai Allah. Sai dai alamomin da ya ga ma annabi, annabi ya ga mu. Saqular fi samawati, wannan al'amarin ya girma cikin sararin sammai wal ardi da kasai ala aliha. In alkiyama ta zo abin da ke sama na jin tsoro, abin da ke kasa na jin tsoro saboda tsoronta. La tatikum illa bagatatan, kiyama ba ta zo muku sai mame, ba zato ba tammaha, wani na gona, wani na marina, wani na yara, wani na kaza, sai ta zo. Yazalunaka suna tambaya ka ya Rasulullahi, ka annaka hafiyun an haka makai mai boyewa ne gare ta. Wala arfuna annaka la tusalu anha. Qul, ka ce masu inna ma ilmuha, lalle sana alkiyama wani lokaci za ta afku inda Allah yana ga Allah. Walakin akasarahum akasaran nasi, sai dai mafi yawan mutane la ya'lamuna, ba san cewa ilimin alkiyama ba yana ga Allah madaukakin sarki. Saboda haka suke zuwa suna yawan tambaya ka Rasulullahi. Yana ganin sai mu dakata a nan, abin da muka karanta daidai Allah shi ba mu lada, abin da muka karanta kan kuskure ko jahilci Allah shi gafarta mana. Alhamdulillah. To.
Sai mu roki Allah Tabaraka wa ta'ala dangane ga waɗannan karance-karancen da muke yi, da sallolin da muke yi, da sadakokin da muke yi, musamman cikin wannan wata. Mu yi wannan, mu yi tawassuli da wannan, mu roki Allah. Allah shi kare mu daga dukkan abin da ba mu so, musamman wannan tashi hankalin da muke fama da shi. Allah ka ba mu lahiya, Allah ka kauda mu wannan masibobi, Allah ka kuranye mana wannan masibobi da azabobi. Allah ka ba mu lahiya, ka ba mu zama lahiya da abin da lahiya za ta. Allah muna roƙon ka waɗanda ba su da lahiya gida ko asibiti, Allah ka ba su lahiya. Mu da muke da lahiya na Allah ka ƙara mana lahiya da abin da lahiya mu za ta. To alhamdulillah, sai mu kawo salati ga ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam, mu addu'a. Akwai waɗanda suke ba tan cikin gari su